Ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, yau ma ga shi mun dawo cikin wannan shiri namu na Daga Marayunmu. Shirin Daga Marayunmu shiri ne wanda yake zagayawa loko da saƙo na cikin unguwanni. Cikin yardar Allah ga mu a cikin unguwar Badawa 'Yan Tifa, inda muka zo muka samu wata baiwar Allah wadda aka mutu aka bar mata marayu maza da mata. Ku biyo mu don ku ji yadda za mu tattauna da ita wannan baiwar Allah. Za mu so mu ji sunanki.
Ni sunana Katima Isa.
Katima Isa. To, malama Katime, ga mu a cikin wannan unguwa taku. Mun zo muna so mu ji yanayin da kike ciki a rayuwa a yanzu haka.
Mu dai yanzu yanayin da muke ciki ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode Allah. Amma a gaskiya muna cikin matsala ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu abin da za mu iya faɗa a cikin wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To, duk inda aka ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akwai abubuwa da yawa kenan.
Gaskiya da.
To Hajjaju, muna jin ki, me za ki iya a gaya mana a cikin wannan shiri namu na Daga Marayunmu?
To, shiri Daga Marayunmu, abin da zan iya gaya muku, mu dai an mutu an bar mana marayu na guda bakwai, da maza da mata. Kuma a yanzu haka suna nan marayun na guda bakwai a hannuna, a hannun Allah suke a hannuna. Ni ce cin su, ni ce shan su, sai wanda Ubangiji Allah ya sa daga wannan ƙungiya ta Farar Uwa abin da suka samu na taimakon marayu da suke bamu, in sun ji an ce a zo nan kwano ɗaya ne kwano biyu, su suke bamu. Dangin ubansu suna nan a nan Ringin suke. Tun yayansa tun da ya tafi ranar 7, wallahi tallahi rantsuwar musulunci, har yau bai ƙara zuwa mana nan ba. Sai da ni in na samu idan sallah ta zo na haɗa abin da na samu a albarkacin sana'an nan da nake ta awara da wannan ɗan ice da nake yi, shi zan haɗa kuɗin mota na in ɗauki yara na mu je in ce ku je ku gaida dangin ubanku. Saboda ba don wani abu ba, kar wata ran auren yaran ya tashi su ƙi su ce mana ma ba su san yaran ba, ba sa zuwa gare su. Don kawai saboda haka shine nake kai su da ladan Ubangiji. Shine nake kai su.
To yanzu Hajiya, ake ce an mutu an bar miki marayu mutum nawa?
Bakwai.
Mutum bakwai.
Insha Allah.
Maza nawa, mata nawa?
Maza huɗu, mata uku.
Mata uku. To yanzu kamar inda kika ce an bar miki maza uku, mata?
Mata maza huɗu. Maza huɗu.
To misali, ya ake yi yanayin tafiyar harkar makaranta?
To, ina yi bakin ƙoƙari na.
Suna yin zuwa makaranta kenan?
Suna zuwa, ina yi bakin ƙoƙari na. Dan yanzu a cikin su ma akwai babban. Allah ya kusan ita yanzu haka baya aikin komai sai ya shiga yanzu an jima kaɗan nan zai zo ya ce mama mai kuɗi. Saboda yanzu sana'a ma sai kana da hanya. Ba mu da hanya da
To misali kin ce suna zuwa makaranta, ta yaya aka suke zuwa makaranta?
Suna zuwa makarantar boko, suna zuwa islamiyya. Yanzu ɗan autan nawa, wallahi tallahi rantsuwar musulunci, a dalilin haka, a dalilin ban ni da shi ya daina zuwa Tarauni. A Tarauni yake sakandare, ajin sa uku a Tarauni sakandare. Amma ya daina zuwa saboda na yi bakin ƙarfi na, na yi, na yi, na yi, na gaji. Yanzu take ta ba da kuka na dai a haka dai na samu wani ya ɗaukan min shi, yanzu haka yana can ya ɗan je ana koya masa aikin gareji.
Tun daga 'yan uwan ubansu, me dalilin da yasa ba a same su ba sun fara shigowa cikin lamari suna tallafawa?
Gaskiya daman can tun da suka taso masu wannan ɗan uwan uba su biyu ne suka rage, duk sun mutu. Daga shi sai yayansa, yayan nasa ya tsufa, sai ɗansa shi ma a hannun ɗansa yake, shi kuma ɗan shi ma a yanzu haka zancen nake maka ‘'ya'yansa su 15 da uwarsa da ubansa. To duk a nauyin akan wannan ɗa yake. Shi wannan ɗa shi zai kaga ba dama da zai tallafa mana, ba za su mana ba. Mu kuma daman irin wannan dukiya ce ta irin a ce wai ko gadon marayu ɗin nan babu, gaskiya babu shi. Daman da mijina da ita so talaka ne, almajiri ne, almajiri ne, talaka ne, ba shi da shi. Haɗuwa muke yi, ya samu in samu, mu rufa kan mu asiri, babu wanda isa ne a unguwa.
To ma'ana dai an mutu ba a bar musu komai.
Ba abin da aka bar musu sai rai da lafiya da Allah ya bani su.
To idan muka ɗan dawo baya kaɗan, kamar tunda ai akwai 'yan uwanki ta ɓangaren ki. To su ba sa iya ɗan shiga cikin lamarin?
To, ai ka san sha'anin ne na yanzu. Kai da naka iyalin, ni da nawa iyalin, sai ka fita ka nemo. Ni za ka bi ko naka iyalin?
Amma Allah ba za mu ce komai ba, muna da wani makoci gashi nan anan. Tsakani da Allah ya yi mana bakin ƙoƙarin sa, ka san yau da gobe sai Allah. Idan ya je auno wa gidansa, zai auno min masara kwano 2, wata ran zai ban shinkafa kwano 1.
Shi maƙoci.
Shi makoci. To yanzu ta kai ta kawo, shi ma abin ya yi tura, shi ma ba shi da ƙarfin yi. Sai dai idan Allah ya nufa da rabona, idan sun girka. Yanzu haka in Allah ya sa da rabona kana gidan nan, zaka ga an bai yaro ya zubo mana alanga ya kawo mana. In ya kawo wani zubin sai in yi ba na sa a bakina kan ajiye wa'innan yara.
To misali akwai mai unguwa na unguwa.
Eh, da akwai.
Ya san halin da kuke ciki?
A'a, wallahi Allah bai nufa na taɓa zuwa ko ina ba, sai dai in ɗau carbi in hana ido na bacci in ga yawo.
To me yasa ba kiya zuwa?
Wallahi kawai saboda abin da isa in ka je din ne ma ba karɓar iyakunka ake ba, sai kana da abin fa mun yi yawa.
To amma misali ba kiya tunanin idan kin je ba mamaki za a iya tallafa miki?
Ni dai Allah bai nufa na je ba, saboda akwai lokacin da aka bada tallafi irin wannan na kuɗi marayu da ake bayarwa, a ce a waya ɗin nan da ake sakowa, aka sako mana ko 30,000 ko 50,000.
A wayar ku.
A wayoyi aka buɗe wa mazan namu akawun tun suna raye. Aka ce mu je gidan mai unguwa, aka ce gashi nan an sako mun kuɗin, an sako shi a waya na gani 30,000, 55,000. An sako shi a waya na gani. Amma sai aka ce mu je gidan mai unguwanni za su ba mu. Da muka je gidan mai unguwa, ai sai aka ce mu je banki. Na ringa yawo bankuna nan in ce da wannan kuɗi, kowa ya ce min tallafin waye a gidan mai laifin gidan mai, dai a alhakin mu a gidan mai unguwa ne. To karewa da na je gidan mai unguwa sai aka bani ID card din, aka bani ATM din, aka bani, aka ce wai an ebe kuɗin.
To misali kuɗin ba a wayar ku ya zo ba, ba
A wayan mu ya zo, a akawun din mu yake.
Sai aka ce sai kun je wajen mai unguwa.
Eh, to da muka je wajen mai unguwa sai aka ce an zare kuɗin. Yanzu haka ATM din yana nan a ɗaki ina.
To kun ba shi wayar ne ko kuma kun ba shi lambar account ɗin ku shi?
To duk da lambobin wayar mu fa aka yi amfani. Daman kuma buɗewar da aka yi ai ba wani abu aka bamu ba. Ba hoton mazan mu, babu komai da aka ɗauka. Kawai an rubuta sunan su ne aka ce za a bada tallafin nan. Ina ji in baka manta ba ai ka ji an bada wani tallafi da ake bayarwa. Wannan ice da ka gan shi na daina shi da fari bayan mutuwar ubansu mun cinye jari mun haƙura babu. Ina zaune a nan da ɗan carbina a hannu. Sai Allah ya kawo wata maƙociya ta ma nan, amma ba zan kira sunanta ba saboda sha'anin rediyo na fitowa za ta ko. Sai ta zo ta ce min, "Fatima, me yasa yanzu ba ki yin sana'a?" Na ce, "Wancan mun cinye jari." Sai ta ce, "Ba za ki ranta ba?" Na ce, "Gunwa zan je in ranci kuɗi? Yanda nake haka gun kowa yake da carbina a nan, Allah ne shaida ta sai ita." Sai ta ce, "To ni na baki rance za ki karɓa?" Sai na ce zan karɓa. Bawan Allah na gani cinye kuɗin nan muka yi, kuma ta ce za ta ban rance, ba ta ji tsoro ba. Ta ce za ta bani. Sai ta ce in baki 50,000. Sai na ce ba ni da hali, ba zan karɓa ba. Na ce amma zan karɓi 30,000. Sai ta ce to za ta ban 30,000. Ta ce to yanzu unguwa za ni, idan na dawo zan baki, zan aiko a kawo miki 30,000. Tana tafiya kamar yadda kake kana kallon yamman nan da carbina a hannu na juya. Na ce, "Ubangiji Allah, na gode maka, na gode maka da ka bani wannan baiwar Allah ka bani." Amma Allah da ta yi dan Allah, sai da na tambaye ta na ce nawa zan baki idan na samu riba? Ta ce don ku ci abinci. Tun da kin ki ki ji ki kai kukan ki gun wani. Na ce gurin Allah nake kaiwa, gurin wa kake da shi inda za ka kai? In ka kai sai ka gama faɗa, wani ce ai da jiya ka zo, ko kuma ya ce da ha'ilalla da shekaran jiya ka zo na haika da kuɗi na. Kaga to wannan shine na tona kaina asiri kuma ba samu zan yi ba. Sai na haƙura na ɗauki carbina na riƙe a hannu. Shi nake miƙa wa Ubangiji kuka na dare da rana. In ta kama ta kuka in shiga ɗaki ne kuka ne kuka ne kuka, in fito waje da carbina a zaune. Kaga nan gurin ni na fasa shi da zama, saboda abadan in ka shigo cikin gidan nan zaka same ni da carbi. Ina roƙon Ubangiji na. Sai ta bani wannan jari, da wannan jari nake juyawa cikin hukuncin Allah na ɗauko icen nan 30,000. A ran da ta bani ma wannan kuɗi, wallahi tallahi kamar ka gani a idon ka, a ran nan na ɗauki 1,000 na bai wa yara na ce ku je ku siyo mana shinkafa, an daɗe ba a gamu ba. Suka je suka siyo mana wannan 1,000, a ran nan muka cinye ta. Kashe gari sai ladin makoli na tafi na je na ɗauko ice. Na zo cikin hukuncin Allah nake juya wannan ice, nake juya wannan ice, nake juyawa. Allah yake sa min albarka. Kuɗin makarantar ƴaƴana gigin Tarauni suke tafiya. Wallahi kullum yanda uban kowa yake barwa haka nake bai ƴaƴana, su biyu su tafi tare.
Wato a wannan yanayin da yake ciki kuma a wannan yanayin da kika ƙoƙari kika sa yaranki a makaranta.
Wallahi tallahi haka suke Wallahi saboda haka kuma yaron nawa Yusuf a yanzu haka da ka gan shi ba dan Allah ya sa fita ba, san makaranta da yake da bai ci makarantar nan ba, kuka da idan su sai da ya da hawaye.
saboda kina ganin rayuwarsu ta gaba.
Saboda yana son makaranta. Yanzu idan ya ga 'ya'yan nan sun 'ya'yan gari sun tafi makaranta gaba da sakandare ɗin nan, sai ya ce, ko kuma iyayen sun biya musu sun ki zuwa, ya ce ka ina ma ni ne, ina ma ni ne mama wai
Yanzu kamar ke kina wasu misali in ce kalli wasu yara suna zuwa makaranta suna baki sha'awa amma 'ya'yanki
Wallahi suna bani, wallahi suna bani, suna bani, ballantana kuma ina da ɗan da yake son makaranta. Saboda shi yanzu bai damu da cewa yau yana da 5,000 a aljihunsa ba. In yana da 200 3 a aljihunsa, alhamdulillahi, ta ishe shi ya ci ya sha. Wannan 300 zai fi talata, ta ishe shi ya ci sha. Abin da izo gida na samu na bashi mu ci. Gidanmu ne, mun ci ba mu ci ba, Allah ne kawai ya sani.
To kin taɓa aurar da wani yaranki, ko mace ko namiji?
Na aurar da su.
To ta yaya aka yi aka yi
Lokacin da za a yi auren, a cikin hukuncin Allah ubansu yana da rai, su biyun nan da Allah ya yi yana da rai, kuma almajiri ne shi ma, ya kawo na kawo, muka haɗa muka fita kunyar ƴaƴanmu.
Bayan mutuwar mijinki baki taɓa aurarwa ba har yanzu?
Eh. Ban taɓa aure ba tukunna har yanzu, muna nan. To ina ma da me za a yi tukunna, ya dai addu'a.
To gashi mun zo mun same ki a cikin gidanki, kina ta ayyuka.
Ina ta yin aure.
To ya ake ƙare da a cikin aure, gashi tunda kina marainiya ba kya samun tallafi ta ko ina, kuma gashi mun zo mun tarar da ke kina awara?
To yanzu dai ita wannan awara da ake yin ta akwai da babu.
To yaya kenan?
Rufin asiri ne na Ubangiji. Amma ita wannan awara muna yin ta tsakani har ga Allah. Muna yin awara fi sabilillahi, amma fa zancen riba babu ita. Shi kansa jari babu shi, tunda mun cinye. Wannan ya bamu mun cinye, wannan ya bamu mu cinye, wannan ya bamu mu cinye. A yanzu dai haka jarin mutum uku ne a kaina.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda muke tattaunawa da Malama Katime wadda take cikin wannan unguwa ta Badawa. Za mu ce hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo cikin yardar Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya.